Wannan wani aiki ne na yi shi jiya da daddare. Alhamdulillah, kuma na ga wato karɓuwarsa, na ga ijabarsa. Na ce to bara in sharing ɗinsa tare da ƴan uwa dan mu ci amfanin gaba ɗaya. Sirri ne dai na jalabi da samun jalabi, kuma jalabi wanda in ya zo mai albarka, wanda za a mora, za a amfana insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan jalabi ne na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha wadda malamai suke ce mata Ashafiya, suke ce mata Arraqiya, suke ce mata Ummul Kitab, suke ce mata As-Sab'ul Mathani, saboda duk sunayenta ne. Wasu sun zo a Qur'ani, wasu sun zo a hadithai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala yana cewa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. Mun baka bakwai ababen maimaitawa, mun baka Alqur'ani mai girma. Saboda haka Suratul Fatiha babu wata sura a cikin Alqur'ani kamanta, babu surar da ta taro abin da ta taro. Malamai suke cewa ita Suratul Fatiha sharhi ne na wato Alqur'ani gaba ɗayansa, sharhi ne na abin da Suratul Fatiha ta ƙunsa. Duk abin da Alqur'ani ya ƙunsa to akwai shi a cikin Suratul Fatiha. Malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin su haska hakan a cikin tafsirinsu a baya bayan nan, kamar Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni rahimahullah a cikin tafsirinsa Safwatut Tafasir ya yi bayani filla filla akan hakan, cewa duk abin da yake cikin Alƙur'ani Suratul Fatiha ta naɗe shi. To don haka wannan jalabinta ne jiya na yi shi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai na ce to lalle lalle zan yi sharing ɗinsa tare da ƴan uwa don mu ci amfanin gaba ɗaya. Aikin bai da wahala, ana karanta Fatiha ne ƙafa 41. Fatiha ƙafa 41, amma ana so a karanta ta ba tare da kuskure ba. Yauwa, to bayan ka gama karantawa kai tsaye, to sai ka karanta wannan addu'a. Ya mufattihu ya mufarriju farrij, ya musabbibu sabbib, ya muyassiru yassir, ya musahhilu sahhil, ya mudabbiru dabbir, ya mutammimu tammim, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sai a karanta wannan addu'a ita kuma ƙafa 30. Yauwa, Fatiha ƙafa 41, wannan addu'a kuma ƙafa 30. Ya mufattihu ya mufarriju farrij, ya musabbibu sabbib, ya muyassiru yassir, ya musahhilu sahhil, ya mudabbiru dabbir, ya mutammimu tammim, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.